Wa yau ci gaba da bayanin cewa wannan musulunci addini ne na duniya, bai keɓanta ba ga wane ƙabila kaza, zuwa irin dai bayan da muka yi baya kan mas'ala ta Shi'a, ɗaukan wannan addini ya keɓanta ga Ahlul Bait. Yan uwa, na yi bayanai da dama kan mas'ala ta Shi'a ko aƙidu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Yan uwa, muna nan muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya amshi ranmu akan kitabu wa sunna, akan fahimtar magabata na ƙwarai. Dan nan da 'yan kwanaki wasu malamai, 'yan uwa daga Najeriya, sun kiraye ni suna neman tabbacin labari cewa a can 'yan Shi'a hanyoyinsu na sadarwa, social media, suna ta yadawa har da hotona da wasu ababe cewa ai kiran Zakzaky ya gama duniya, ya kai Afirka, ya kai Nijar, har ya kai wani malamin na karkada ya amsa kira. Suka ga yadawa, ana ga an kuma wani ma daga ciki kurin ƙarya. To haka suka saba, da haka aka kawo abin da ƙarya, har da hoto na da komai, wani amsa kiran Zakzaky. Allah kiyaye. Yan uwa, mu bayani da muke, yan uwa, mu ba mu da mushkila da Ahlul Bait. Na gaya muku, mu wa'annan sahabbai gaba ɗaya, tun daga Abubakar, Umar, Usman, Ali da shi da Alin da duka Ahlul Bait gaba ɗaya, muna karrama su, muna jinjina musu da matsayinsu da Allah ba su. Matsala da su suke ɗauka, ba wani mai matsayi a wannan addinin wai dole sai Ahlul Bait. Dan ɗaya ma ya kiraye ni wannan bayan wannan huɗu batan satin cewa ai hanyar samun sako na kirki he daga Ahlul Bait. Yace wannan shirme ne. Na farko yawan za ku gano cewa wace ba gaskiya ba ne ba. Allah subhanahu wataala a nassin Qur'ani ya ambaci Ansar, ya ambaci Muhajirin, kuma ya yabe su da alƙawari na ƙwarai, har da alƙawarin tabbacin gidan aljanna. A cikin Ansar, na ce Ansar akwai ɗaya cikin Ahlul Bait? Babu ko ɗaya, kuma Allah ya yabe su. Kuma za mu diba na harko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika, harkon ambassador a musulunci, ambassador harko wanda aka fara aike wajen Madina, wajen kai Makka, wanda Annabi ya aika a duniya, harkon wanda ya aika ga alin ga da Ahlul Bait, wa Annabi ya fara aike Madina, ya kawo addini a Madina kan manzon Allah je, Mus'ab bin Umair, bai cikin Ahlul Bait. Mus'ab Annabi ya fara shine farkon ambassador na kare wanda ya aika Madina, shi ya je ya gyara Madina kai manzon Allah je. Kisa ce da doguwa, mutum ya karanta cikin sira. Mus'ab shi ya kawo addini, ya yi kira, ya yi da'awa a Madina, Madina ta zamanto garin musulunci kai manzon Allah je. Bai cikin Ahlul Bait, amma manzon Allah ya aike shi ya kai addinin. An ce wai Ahlul Bait. Haka kusan ƙarshe wani manzon Allah ya aika da aike na musulunci Yaman, Mu'az bin Jabal, bai cikin Ansar. Yan wata haka kina magana cewa bai cikin kai Ahlul Bait, cewa addini ya koma kabilanci, ya koma yan gidan suwa ne, ƙasa kaza, shirme ne, ba gaskiya ba ne ba. Addini universal na duniya gaba ɗaya, duk musulmi a saman ƙasa iya masa'urikin addinin Allah. In muna da kisan nan Magarib, addini aka yi kai Europe. Man labar an ce Tariq, mai Tariq wa Tariq mai labarin shi ya sani, wani cikin kabila ta Magarib, daga nan ya amshi musulunci da Kuba ya kai shi ya tura addini ya shiga daga nan ya shiga Spain, ya shiga Turai, bai san ba me Laraba a lokacin nan. Ya balle magana Ahlul Bait ko magana Ansar. Yan wa addini na duniya ne, har yau kowa iya da haƙƙi a wuyan shi na taimakon addinin Allah. Ba wani wani hewa ne, in dai musulmi ne iya da haƙƙi kan wani abun. Yan wa cikin abun da na karanta a yau, kisa na kawo ta wasu sahabbai guda biyu, babu ɗaya a cikinsu cikin maƙurar balle Ahlul Bait. Kuma da manzo Allah kuma ya jinjina musu, kuma sun ma addinin Allah aiki. Musan tun farkon addinin Allah ba a kawo shi ba kan su wani su wane, ƴan gidan su wane, kurin mai imani ne. Cewa mun karanta kisa ta Sumama, Sumama bin Usal, dan wannan bawan Allah babba ne, shugaba ne cikin Yamama, masu daula ne da ƙarfi da dukiya da komi. Ya huto za shi umara, kamar da ke ruwa ta Musulun. Sai sahabbai sun tai wata muhimma daban, wani aiki daban. Sai Allah sai suka ci karo, suka kama Yamama a hannu, suka zo da shugaban Yamama masallacin Madina, matsala iya nan. Annabi da ya gan shi ma ya ce wannan Sumama bin Usal ne, mutum ne sananne a wancan yankin. Sumama a hannu. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗarme shi a jikin gimshikin masallaci. A masallaci aka ɗarme shi. Iyakai Annabi ya je ya zo ya kame abinci, an ce daga gidan shi ma, dan karame ya karrama shi, ina ya karrama fursunan yaƙi, ya karrama shi karrama iyaka. Zai zo ya huto da sahe, ya ce ma za inda Sumama, yanzu me za ka ce? Kuma iya jin abin da ake a masallaci.
Iya ganin abin da ake na aiki, iya ji, iya gani, nan ma darasi ne aka mishi. A masallaci yake, duk abin da ake a gaban shi ake yi. Ba ce mai kala ko annabi ya zo ya mai bayani, yaya, me kace Sumama? Ya ce, ya Muhammad sallam, ya ce abin da zan gaya maka ni kin wannan, idan ka mini ni'ima, ka kyautata mini, ka san kawa mutumin kware mai godiya ni'ima. In ma kashe ni kai, ka san ka kashe babban mutum, wani jini na bai ta yi a banza. Eh, ko ka kashe ni. In kuma kuɗi kake so, ka tambayi abin da kake so a baka, ka wadi kurin, akwai su. Annabi ya ƙyale shi ya koma. Washe gari manzo Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam, ya ce Sumama, jibi a ce bayan kwana 2 ana ya dawo. Ya dawo ce, ya Sumama, me ya magana ka, me zaka ce? Ya ce, ya Muhammad, abin da na gaya maka shine, in ka min ni'ima, ka san kawa mai godiya ni'ima. Idan ka kashe ni ma, ka kashe mai jini wanda bai ta yi a banza. In kuma kuɗi kake so, ka faɗi abin da kake so a baka kurin baki na kenan. Annabi ya koma. Washe gari annabi ya dawo. Duk wani yanwa iya ga abin da ake yi, kuma ana mai karramawa ta bako. Annabi ya dawo kwana na uku, magana dai guda, cewa abin da na gaya maka shine Muhammad sallallahu, in ka mun ni'ima, ka san kawa mai ni'ima, mai godiya ni'ima. Idan ka kashe ni ma, ka kashe mai jini wanda bai ta yi a banza. In kana son kuɗi, ka faɗi a baka abin da ke so. Shi dai matsayin shi kenan. Ƙarshe dai, ƙarshen kisar shi, bayan wannan tattaunawar 'yan kwanaki, da kanshi ya fahimci addini, ya ce zai mai annabi ya sa ya je yanzu Sumama yanzu ya yarda da kanshi ne zai imani, ba magana ba gallazawa. Manzana ce yanzu ka je can cikin wancan garka ta dabine kai wanka. Ya je wanka, ya dawo kai tsaye a gaban kowa, ya kalmar shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kai tsaye ya musulunta. To yan uwa, musulunci ne ba irin namu na a yau ba. Kurin kai da kana sallah, kana azumin ka, ba ruwanka da kowa ya gane ko kowa kai gane. A addini ga addini na Allah ne. Sumama yana musulunta, ya ce ya Muhammad, abin da ya kawo ni umara zan, Allah ya sa katarin jama'a ka suka kawo mun, suka kawo ni. Annabi ya bashi magana ta bushara ta musulunta da yi. Yanzu iya neman wani aiki zai ma addinin Allah. Yanzu kurin tashin farko, me zai ma addinin Allah? Tashin farko Sumama ba kurin ya imani ba, me zai ma addinin Allah? Yan wa a taƙaice dai Sumama na bai bashi dama duk abin da zaka iya taimako addini ka je. Sumama daga nan Madina ya huce umara, iya shiga Makka, sai da yake an san shi, daga ganin shigar shi masu ce ka asabaut, an ce sabi a can kama ce ka ratse, ka ratse, ka buga magana kenan, ka bar, ka ratse, ka lalace. Ya ce a ni ban lalace ba, ban ratse ba, amma na musulunta tare da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imani. A nan ya fara cewa daga yau, a wannan lokaci Qurayshawa, manzala ya yi hijira, sun yanke alaka da musulmi da galaza musulmi. Ya ce daga yau abin zan ga Qurayshawa, zan gaya muku daga yau. Su kuma Makka sun dogara da abincin da ake kawowa daga Najd. Ya ce daga yau matakin farko da ya ɗauka, daidai da tsaba ɗaya, tsaba ɗaya ta alkama ba za ta zo garin Makka ba sai Muhammad ya ba da uzuri. Daga nan ya fara. Yan wa kace su ma wannan bawan Allah ya taimaka ma addinin Allah, ya ma addinin jama'a. Kaga dai ba Quraysh ba, balle magana Ahlul Bait, ina magana addini na duniya ne, na kowa ne, yauni ne akan kowa. Na biyun su Tufail bin Amr ad-Dausi, daga Dausi yake, shi ma shugaba ne a garin su. Ya zo maka irin wani aiki na umara, iya shigowa Makka, ka san so da yawa mai adawa da abu zai talle shi. Iya shigowa aka tarye shi, ya Tufail, kai ga matsayinka na babban mutum a garinka, kaza kaza kaza, wallahi wani iya nan ya shigo a garin Makka, ya bata Makka, ya raba ɗa da uba, ya raba mace da miji, duk ya raba jama'a, ya raba kan jama'a, kaza kaza. Aka cika kunnen shi da manzo Allah ya kaɓanna, ya raba jama'a, kakka shurare shi, kakka shurare shi. Tufail ya ce wallahi yanda abin ya shiga kunne na, he da ya ɗauko abdiga ya liƙe kunnen shi Tufail.
Dan kai ya ji ma me kai ma ga manzon Allah ya ji ma abin da yake cewa. Ya ka wannan abduga ya liƙe kunnen shi, ya shiga Makka. To Allah ne ya kaddara taimaki bawa, ya ce iya shiga Ka'aba, kun sai ya ga wani a tsaye iya wata sallah ba irin tasa ba. Shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kun sai na ga iya wani abu daban wanda ba irin namu ba, iya karanta wani abu. Hasan na da maka ce kakkai kaza. Sai ka tato yanzu ni ban hankali ba san gaskiya ba. Kuma an ce da mutum ne mai hikima, sha'ir ne. Sha'ir ne, akwai magana wajen shi, ya san ilimin magana, ilimin kalam. Ya ce to ni ban san magana mai kyau da mara kyau, za a ce kan shurara kai sai huda abduga. Ya huda abduga ya matsa, iya jin annabi na karatun Qur'ani, iya ji, iya ji, daga nan ya ga wani abun ba abun banza ba ne ba. Sai ƙyale, ya san yanda matsayin yake a Makka da tashin hankalin, bai ce mai komai ba. Ƙarshe da bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare sallah, ya lallaba ya bin bayan shi, har ta kai manzon Allah ya shiga gida, shi ma ya fada. Ya je ga manzon Allah, ga matsayina, ga abin da na zo nake ji, kuma gashi na ganka cewa kai ne, me maganarka, me kake ciki? Ana annabi sallallahu alaihi wasallama ya bijira mai da musulunci, ya bijira mai da musulunci, da bayanin musulunci kai tsaye. A ganin Tufail ya yi kalmar shahada, iya kalmar shahada ya ƙare, ya samu ɗan karantarwa ta kwana biyu Makka. Me yake cewa? Ya Rasulullah, inna Dausan kafaru billah, Daus kahure ne jama'ata, ka aike ni zuwa gare su, in zaman to ɗan saƙonka zuwa ga jama'ata. Iya musulunta, yana ma a bashi saƙo zuwa ƙabilar shi. Manzo Allah ya bashi dama, ya dawo, iya dawo gida, ya hara da baban shi. Ni da kai baba, yau daga mun karewa, daga yau ba mun kare daga mataka na shiga addinin sabo ba naku ba. In kana so mu shirya ka bi ni kurin ka Muhammad. Tsoho ya ce dama ai addinin ga nawa ne tsoho, mu dai yaro na. Shi ma imani tsohon. Dan shi ya imani. To ƴan garin suka yi tauri, ya yayi suka yi taurin kai. Ya sake dawowa Maka. Ya ce ya Muhammad, Daus sun kafirce mu Allah, ka musu addu'a Allah halakar da su, Rasulullah, a musu addu'a Allah gama da su. Allah ce, annabi ya daga hannu zai addu'a. Shi iya tsama annabi zai addu'a ta Allah halakar da Daus. Annabi ya addu'a ta Allahumma ahdi Dausan, Allahumma ahdi watibihim, Allahumma ahdi Dausan, Allah ka shirye da Daus, Allah ka zo da su, su zo gaba ɗaya. Annabi ya ga musu addu'a Allah ya shirye da su, Allah ka su da kansu, su zo da kansu. Ya ce Tufail a koma gida, a ci gaba da da'awa. To ya nemi annabi ya bashi wani abu da za a gane abin mamaki. Annabi ya mai addu'a kai tsaye haske ya riƙa bayyana a goshin shi. Ya ce ya Rasulullah, ka a ce wata matsala ce a goshina, abin da ne koma sanda ta dai. Sai sanda shi ta kuma kaman ake tocilan fitila, kaman tocilan fitila, sanda shi take haske. Iya zuwa gida da dare kurin sanda kaman tocilan kurin tana haske kurin. Ai da aka bashi kenan. A ce wannan mu'jiza da manzon Allah ka ba wannan mu'jiza kuma ta bayyana a hannun Tufail. Wannan abin ya ɗauki hankalin 'yan garinsu, sanda na haske irin na tocila. Wannan abin ya sa ƙarshe dai Daus suka yi imani, jama'ar shi suka yi imani. ‘Yan uwa, cewa kullum kama addinin Allah aiki, ladanka a wajen Allah. In wannan bawan Allah wanda ba da ba ku san shi ba, ma kun san Abu Huraira. Abu Huraira yana daga cikin almajiran Tufail. Iya cewa suka biyo Tufail, dan manzo Allah ya dawo ina ga daga Khaibar ne. Su kuma sun je ba magana mutum ba, 'yan gida fami wajen 80 'yan Daus. Suka koma Madina, suka yi hijira, suka koma Madina gaba ɗaya. Ce mun zo mu taimaka mu jihadi fi sabilillah. Jama'a shi gaba ɗaya. Abu Huraira iya cikin almajiran shi. Kaga yan wakilai duk abin da Abu Huraira yayi, Tufail iya da kamasho ko da ba san shi ba. Yan wani haka a taƙaice maganar addinin Allah addini ne na duk musulmi, kuma haƙƙi ne akan kowa ya taimaka ma wannan addini. Allah subhanahu wata'ala ya yabi muhajirai, ya yabi ansar da duk wanda ya biyo bayansu. Allah musu wannan shaida ta yarda da su da alƙawalin gidan aljanna. Na haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙarin kau da kanmu da duk wata magana da za ka ji mai neman ya ɓata sahabi ko sahabbai, mai neman ya mai da addinin Allah gida, hesuwa da hesuwa da albert, ka san ɗan shirme ne, addinin na kowa ne. ‘Yan uwa, ku gane matsalarsu cewa wannan abin da ya wakana ake suke rige sai su kawo shi a yau na maganar khalifanci. Ali yana raye, Hassan na raye, Usain da duk Ahlul Bait suka yi mubaya'a Abubakar, ba su taɓa ja baya ba A yaƙin da Abubakar ya yi ko zaman da ya yi, suka zamana tare da shi da mutunci da komi. Umar ya hau shekara wajen 10 da shi suka rayu a kai a kawo har suka yi arme tsakaninsu. Ya ƙara jihadi da su aka ba taɓa ja da baya ba. A ce a lokaci kaza ɗaya cikin Ahlul Bait ya tawaye ya ce bai yi, ko shi ma alin tsoro yake, matsoraci ne. Ali ya bi su ya bi kowa. Usman ya ƙare, haka suka yi mu baya, aka yi komi da su, ba su taɓa tawaye ba ɗaya rana. Duk abin da aka yi da su aka yi. Sai wai bayan daga baya wani zai ka ce wai ba daidai ba ne ba, waye kaza kamata a ba Ali, to kai ne Ali, shi Ali ya bi. Ko shi Ali ya bi, an zama lahiya, ai addinin Allah, an taimaka ma addinin Allah. Kurin dan fitina da raba kan al'umma da kawo mushkila cikin addini, ga kawo magana wai shugaba zaɓen da aka yi an kare, an yi mulkin an kare, kurin fitina. Imam ya hankali da kawo fitina cikin addinin Allah. Wa'annan gaba ɗaya sahabbai imanin mu ne, mun shaida da Ahlus sunna jama'a, wa'annan duka yardin Allah ne, kuma duka khalifofi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da ke haƙƙi akan mu, mu karrama su, mana mu girmama su, mu musu adda radiyallahu anhum. Allah ya taimake mu kan haka.